Namijin Goro littafi na biyu. Kar a manta, idan wannan ne farkon zuwanki ko kuma zuwanka, a daure a danna ma abokiyar subscribe, sannan kuma a danna mata like. Abokiyar na godiya sosai. Ci gaban labarin. Sai da ta rako sa har bakin motarsa da za su fita a ciki, yayin da motocin da ke jere a parking space ɗin suke da yawan gaske. Duk iya bin ƙwaƙwafinka da kuma bin ƙwaƙwafina, na kasa ƙirga motocin da ke parking space ɗin. Yawansu ya yi daga daga da brain ɗina. Ina da tabbacin a cikin motocin akwai wacce ba a taɓa hawanta ba. Abu ɗaya na iya ganewa shine yawancin motocin da ke parking space ɗin duk green da white sai black. Whites da blacks ɗin ba su fi a ƙirga ba. Hakan ya ƙara tabbata min da ya san yana son green da yawa a rayuwarsa. Tun kafin su ƙaraso, Malam Abdullahi Wanzami ya isa inda yake suke. Ya zube ya fara kwararo ma Jarud da Hajiya Aisha gaisuwa. Ƙin amsa Jarud ya yi, sai dai ita Hajiya Aisha ta amsa cikin isa, tana da mulki sosai. 'Yan aiki na shan wahalarta, inda suke samun matsala kenan da Jarud. Akasin Hajiya Zulaiha, ita sam ba ta da wulaƙanta ɗan adam, kuma ita ya dace ta yi wulaƙancin saboda ita jinin sarauta ce. Bayan haka kuma daga gidan masu arziki ta fito. Akasin Hajiya Aisha wadda ta fito daga gidan Malam Shehu. Bahaushe ya ce ɗan talaka bai iya samun guri ba. Haɗa rai Jarud ya yana kallon Malam Abdullahi Wanzam wanda ya sha manyan kaya da naɗin buzaye. Hakan ya tabbatar da shi cikakken buzu ne. Baka ganin komi a fuskar tasa sai farar fatar idanunsa kawai. Ganin cikin idanuwansa ya tabbatar da shi ɗin ba yaro ba ne. Aƙalla zai iya kai 65. Abinka da jikin buzaye sam ba za ka ce ya yi wannan shekarun ba. Sannan yana tare da manyan mutane, yana cin arziki. Shi kansa da ka kalle sa za ka san baya cikin wahala, yana cikin daula. Jikin nan nasa ya kwanta lulluluf. Baba, ba na ce maka don Allah ka daina tsugunna min ba? Daga yau ba ya zama rana na ƙarshe. Don Allah ka girme ni, ni ya dace in tsugunna maka ba kai ba. Cewar Jarud da ke maganar rai a ɓace. Ya fi so a ƙirga yana nema yana cewa Malam Wanzam, wato wanda yake kira da baba, ya daina tsugunno masa, amma sam ya ƙi dainawa. Ganin ransa ya ɓaci ya sa Wanzam miƙewa cikin hanzari haɗe da cewa, Allah ya huci zuciyarka ranka ya daɗe, ba za a ƙara ba. Hajiya Aisha ta yi caraf ta amshe da ai dole ne ya tsugunna maka ranka ya daɗe, saboda shi ma ai ya san matsayin ba ɗaya ba. Wani wawan kallo Jarud ya bi ta da shi, nan da nan kuwa ta shiga hayyacinta, ta yi ƙasa da kanta. A gurin ki ne a matsayin mu ba ɗaya ba. A gurin Ubangiji ba wanda ya fi wani, sai wanda ya fi shi tsoronsa. Wallahi matsayin baba a gurina ya wuce tunaninki, don haka kar in ƙara jin maganar nan a bakinki. Jarud ya ƙarashe maganarsa da muryar gargaɗi. Idanuwansa na kan Hajiya Aisha. Hajiya Aisha ta matuƙar jin zafin yadda Jarud ya wulaƙanta ta a gaban Wanzam. Dama ita fa wallahi tun can ta tsani Malam Abdullahi Wanzam, ko anguwa za ta je ba ta so Jarud ya ce shi zai kai ta. Gaba ɗaya ta tsane sa, ba ta taɓa tsanar wata halitta ba kamar shi ba a duniya. Ta rasa dalilin da ya sa ta masa wannan muguwar tsana, amma ta danganta hakan da yanayin da yadda Jarud ke tsananin son shi, ya ba sa muƙamin da ko su matansa bai ba sa ba wannan muƙamin ba. Da an yi magana kuma ya ce wai tun da ya taso ya gan shi a gidansu. Tun Malam Abdullahi Wanzam na da shekara 7 yake tare da iyayen Jarud a Agadez. Kuma yake da yake ma mahaifin Jarud mai girma sarki, mahaifin Jarud ne mai girma sarkin hidima. Har Jarud ya girma ya mallaki hankalin kansa, ya zamana ba shi da wani babban abokin da ya fi Abdullahi Wanzam. A gidansu aka koya masa tuƙi har ya zama direba ɗin Jarud yanzu. Kuma babban amininsa ya fi kowa sanin waye Jarud. Ko iyayen Jarud ba su san wani abu akan Jarud ba yadda Abdullahi Wanzam ya sani. Iyayen Jarud suna tsananin son Jarud, hakan ne ya sa suke son Abdullahi Wanzam. Ba zan ƙara ba insha Allahu ranka ya daɗe, cewar Hajiya Aisha da ta danna ɓacin ranta Ta faɗi hakan cikin ƙwarewa a kissa, ba tare da Jarud ya bi ta kanta ba saboda ta ɓata masa rai. Ya miƙa hannu kawai ya amshi wayoyinsa a hannunta. Wanzan ya amshi wayoyin a hannunsa, shi ma bai ji daɗin yadda Jarud ɗin ya yi ma matarsa ba a gabansa. Suka isa gaban danƙarerriyar motar da za su fita da ita. Sabuwa dal, kalar green, sai sheƙi take yi tana walwali mai kashe ido. Ta sha baƙin gilashi. Wanzan na ƙoƙarin buɗe masa gaban motar, Jarud da kansa ya buɗe ya shiga. Sam baya zama bayan mota in dai malam ɗin ke jansa, sai dai ya zauna gaban saboda ya tafiya suke suna hira shi da babban amininsa. A dawo lafiya ranka ya daɗe. Allah ya tsare, cewar Hajiya Aisha da take sadda kai tana so ta wanke laifinta. Ciki ciki Jarud ya amsa da amin. Malam Wanzan ya rufe masa ƙofar, ya zagaya zai nufi gefen direba. Hajiya Aisha ta watsu masa wani kallo na ƙiyayya, tana jin yana ce mata sai mun dawo ranki ya daɗe. Ta masa banza, ta juya ta nufi part ɗinta, tana tafe tana tsoki tana faɗin direba ya fi matanka na sunna, in ba Jarud ba an ina ake wannan gangancin. Tsaki ta ja, Allah dai ya kyauta. Tana tafe tana masifa ita kaɗai har ta shige part ɗinta. Malam Wanzan ya shiga ya ja motar, dama a kunne take saboda AC, in dai za su fita to sai an kunna mata. Motar ta yi kusan 30 minutes a kunne, sai AC ya yi sanyi a motar sosai saboda Malam Wanzan ya fi kowa sanin yadda Jarud ke son sanyin AC. A da Malam Wanzan in ya tuƙa Jarud a mota na tafiyar 1 hour sai ya yi zazzaɓi saboda mugun sanyin da ke cikin mota. Tun bai saba ba, yanzu har ya saba da sanyin AC. Ya ja motar suka fice a gidan. Motar 'yan sanda da ke tsaronsa na biye da su. Jarud ya kalli Malam Wanzan da ke ta tuƙi cikin ƙwarewa da masa wani kallo natsuwa, ya matuƙar iya tuƙin mota. Sai sanyin AC kawai ke aiki a motar da ƙamshin turaruka. Turarukan da ke gaban motar sun fi kala 10. Duk Malam Wanzan ne ya siye su yasa saboda ya san Jarud na son ƙamshi. Yanzu ina za mu? Jarud ya jefo ma Malam Wanzan wannan tambayar. Za mu fara zuwa gun giwar sarki ne. Ta ƙosa ta ganka wallahi ranka ya daɗe. Takanas fa saboda kai ta zo ƙasar nan. Sai yanzu na fahimci har yanzu Hausa bata gama ratsa Malam Wanzan ba. Dole ya yi magana ka fahimci shi ba cikakken Bahaushe ba ne. Jarud ya yi murmushi ya ce ni ma na ƙosa in ganta, na san saboda ta ganni ta zo ƙasar ai. Malam Wanzan ya ce ana ma magana? Ai ranka ya daɗe, giwar sarki na tsananin son ka. Na jima ban ga soyayyar uwa da ɗa ba kamar soyayyar ka da giwa. Allah dai ya sa ku rabu lafiya. Jarud ya amshe da amin. Amin ya hayyu ya qayyum. Jarud ya ci gaba da cewa in muka bar gidan Ammo Love kenan ina za mu je? Malam Wanzan ya juya ya kalli Jarud, kana ya maida hankalinsa ga tuƙinsa yana faɗin ka san inda za mu je mana ranka daɗe, ko ka manta in tuna maka? Jarud ya lumfasa ya ce a'a ina sane, amma gaskiya ba za mu je ba. Malam Wanzan ya sake juyawa ya kalli Jarud a karo na biyu ya ce saboda me ranka ya daɗe? Cikin gajiyawa Jarud ya ce wallahi na gaji, na gaji da yawon neman maganin nan, musamman da muke zuwa gunsufa ba malaman addini ba ne wallahi, ni ganin su nake yi kamar bokaye. Gaskiya ina tsoron kada garin son neman lafiya in ɓace ga hanyar Ubangiji, kaga in tashi a tutar babu, ba duniya kuma ba lahira. Wallahi ina jin tsoro Allah baba. Malam Wanzan ya jinjina kai yana mai nazarin kalaman Jarud, kana ya ce haka ne ranka ya daɗe, ka kwantar da hankalinka. Duk wanda za mu je gurinsu sai na yi bincike an tabbatar min da malamai ne na Allah da Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba wai bokaye ba. Wasu kuma masu ba da maganin gargajiya ne. Jarud ya amshe da amma kuma shine ka kai ni gun wanda ya sani na auri Hajiya Aisha da sunan za a samu waraka in na aure ta, kaga waton ya san gaibu kenan, gashi kuma ba nasara. Ubangiji na kuma nuna mana ba wanda ya san gaibu sai shi, kuma ba wanda ya isa ya bani lafiya sai Ubangiji da ya jarabce ni da wannan ciwon. Don Allah mu haƙura mu fawwala wa Ubangiji komi. Wallahi dogaro ga Allah ya isar min komi, ba wai na kawai na haƙura. Jarud ya kashe ƙarashe maganar yana kwantar da seat ɗin da yake.
Ya ɗan yi baya kaɗan. Sai sauke ajiyar zuciya yake yi yayin da yake ji kamar zuciyarsa za ta ƙone saboda zafi da tuƙuƙin da take masa. Maganganun Hajiya Zulaiha kawai ke yawo a ƙoƙon zuciyar tasa. Cikin tausasan lafazi Malam Wanzam ya ce, "Ranka ya daɗe, don Allah ka bari mu ci gaba da gwadawa. Ina da ji a jikina wata rana za a dace, kuma Ubangiji ya ga zuciyarmu, muna roƙon lafiyarka a gare sa kuma muna neman magani. Shi da kansa ya ce ka tashi in taimake ka. Allah ya fi mu sanin kanmu, ba haka aka haife ka ba. Yi maka abun nan aka yi. Marasa imani ne suka maka wannan mugun sihirin. Ka kwantar da hankalinka ranka ya daɗe, mun tsaida Allah ɗaya, mun san zai taimake mu insha Allahu. Wannan problem ɗin zai zama labari, amma fa sai mun dage da addu'a kuma da neman magani kafin Ubangiji ya sauke cuta, saboda san da yake mana sai da ya sauka mana maganinta. Insha Allahu aski ya zo gaban goshi. Dan Allah ranka ya daɗe, kar ka sare ƙarfin gwiwarka, ni ma ka sare min tawa." Jarud da ke ta sauraron sa kuma yana tunano maganganun Hajiya Zulaiha, yana so ya samu lafiya saboda bai jin daɗin abin da Hajiya Zulaiha ke masa. Gashi ba halin ya sake ta saboda mahaifinta ya ce duk randa ta rabu da Jarud to tsinuwarsa ta tabbata a gare ta, kuma kar ta sake ta tunkaro masa gida. "Shikenan baba, Allah ya tabbatar min da alkhairi," cewar Jarud. Malam Wanzam ya ji daɗin abin da ya ce ya amshe da "Yawwa, ko kai fa yallaɓai." "Amin ya rabbi, wallahi na san me kake ji ranka ya daɗe. Ga mata har mata ka tara amma baka ba su wuta." Jarud ya yi dariya ya ce, "Babana kuma aminina." Malam Wanzam ma ya yi dariya yana cewa, "Eh mana, ai gaskiya na faɗi. Ka tara kaya ba injin, amma insha Allahu kwanan nan injin zai fara aiki." Jarud ya amshe da "Amin ya rabbi, Allah ya amince ni da kai fa baba marabar kaɗan ce." Jarud ya ƙarashe maganarsa yana kwashewa da dariya. Cikin zolaya in dai suna tare da Malam Wanzam sai ya ji rabin damuwarsa ta ragu. Malam Wanzam ya bushe da dariya shi ma yana faɗin, "Gyangen nake ji na, ai yanzu gashi ma har na ajiye 'ya na yi ma giwar sarki takwara." Jarud ya yi dariya ya ce, "Au, na ma manta fa. Amma 'yar taka nawa take? Ko ni da haihuwa nake yi ai da yanzu na haifi wadda ta fi ta wallahi." Cikin barkwanci suke magana. Malam Wanzam da ke ta dariya har yanzu ya ce, "Tuni ma kuwa ranka ya daɗe, da ƙyar na samu ni ma wallahi. In baka manta ba kusan mata 12 na aura muka rabu da su ba su haihu ba saboda matsalar daga gare ni ne. Sai yanzu Ubangiji ya sa da na auri wannan matar tawa ta ƙarshe na samu na haifi 'ya ɗaya, shekarar ta 14 yanzu. Kaga komi ai hikimar Ubangiji ne. A kaina ma ya kamata ka ga ishara. Duk gun mai maganin da muka je cewa ake yi ba zan taɓa haihuwa ba. Asibitoci da ka kai ni da kanka har ƙasar waje sun fi a ƙirga. Ka gani sai yanzu Ubangiji ya bani haihuwar. Kai ma ina ji a jikina zan ɗauki ɗanka a hannuna insha Allah." Jarud ya jinjina kai yayin da yake jin daɗin hirar tasu ya ce, "Allah ya nuna min ran da zan hau duri in yi sukuwa." Jarud ya faɗi ko kunyar Malam Wanzam bai ji ba saboda amininsa ne. Sun saba irin wannan magana. Malam Wanzam ya kuma kwashewa da dariya kana ya amsa da "Amin, ai kai daga ganinka ba za ka raga ma duri ba. Yanda kake lafcecen nan ai na san ita ma gimbiyar lafceciya ce." Jarud da nishaɗi ke kwance a kan fuskarsa ya ce, "Ai ni da kaina in na je wanka abar nan na bani tsoro in na ga girmanta. Kai ka ga aba lafceciya, kai Allah ya rage ma aya zaƙi." Malam Wanzam ya sake dariya ya ce, "Wannan ayar kam da zaƙinta, wannan in ta miƙe yaya kenan? In ka shiga gun nan yanda yake da mugun daɗi da ruwa-ruwa kamar fadama, ai ina ga sai ka kusa kashe 'yar mutane." Jarud ya tashi zaune yana dariya yana faɗin, "Sai ka ce dai wani mugu, amma ni dai ina so ka fassara min yadda gun yake da daɗin nan da kullum in muna magana sai ka faɗi gun na da daɗi. Ni fa ko sha'awa baya bani." Malam Wanzam ya ce, "Ai duk yadda zan gaya maka daɗinsa ba zai aka gane ba. Nan gaba da kanka za ka gaya min yadda Ka ji daɗin nasa. Kai in ka fara sukuwa a gun nan za ka ji kamar kar ka fito saboda daɗinsa. Ka bari kawai, lokaci na nan zuwa. Jarud da ke ta murmushi ya ce, "Allah ya tabbatar." Malam Wanzam ya amsa da amin. Suna tafi suna hirarsu ta nishaɗi har suka iso unguwar sarki, inda gidan sarki yake suka in ya yake sauka in ya zo Najeriya a Kaduna. Babban gida ne wanda ya amsa sunansa. Ta ko'ina an ƙayata shi gidan da zanen sarauta da adon sarauta. 'Yan sanda zagaye da gidan suna tsaron gidan. Wannan sarkin ba garabutun sarki ba ne, sarki ne ga kuɗi ga mulki, kuma gadon sarauta ya yi, ba wai a sama ya same ta ba, masu abun ne da abunsu. Parking motar Malam Wanzam ya yi a babban parking space ɗin gidan. A tare suka fito da Jarud daga motar. Nan fa mutanen da ke zagaye da gidan suka fara zubewa suna miƙa saƙon gaisuwa. Yana ta bin su yana amsa musu cikin sakin fuska. Ya fi ƙarfin 30 minutes a waje yana ta amsa gaisuwar ma'aikatan wanda ke sanye da irin kayan da ma'aikatan gidan sarauta ke sawa. Da ƙyar Jarud ya samu ya nufa part ɗin mahaifiyarsa. Gidan babba ne sosai, girmansa ya wuce lissafi na. Allah Allah Jarud yake yi ya isa falon nata domin ya ido biyu da mahaifiyar tasa. Nan ma yana ta cin karo da ma'aikata abinka da gidan sarauta. A falon mahaifiyarsa ya haɗu da jakadiyar mahaifiyarsa Hajiya Sabuwa. Tsohuwa ce amma ba sosai ba saboda tana cikin hutu. Suka gaisa da Jarud, ta tambaye sa a wani falo giwa ya tambaye ta a wani falo giwar sarki take. Jakadiya ta amsa masa da tana falon sama. Tunda ta tashi daga bacci da asubahi ta yi sallah, yau bata koma bacci ba saboda tana son ta ganka. Murmushi Jarud ya haɗe da cewa "OK", ya nufa saman, ita kuma jakadiya ta nufi hanyar fita daga falon. Ko ina ya tsaru da kayan alatu, ado iri daban-daban na gidan sarauta, sai ƙamshi kawai ke tashi ta ko'ina domin ita ma Hajiya Fatima ba ta son ƙazanta, tana son ƙamshi. A gunta Jarud ya gaji son ƙamshi. Da sallama ya shiga falon nata wanda ya tsaru ya ji tsarin ɗin kujeru na alfarma kalar light brown. Wata farar mace na hango kishingiɗe a ƙasan kafet ta da hannunta da tintin irin na sarauta. Sarautar ma ta mutanen Agadez. Kyakkyawa ce sosai duk da ta manyanta, amma hakan bai hana bayyanar tsananin kyanta ba. Kai ganin ta kasan ita ɗin cikakkiyar buzuwa ce wadda ta amsa sunanta na buzaye. Sak ita Jarud ya biyo, amma gaskiya ta ya fi ta kyau. Ko a launin fata zai tabbatar maka da su ba 'yan Najeriya ba ne. Tana jin sallamarsa ta amsa ta tashi zaune. Ta sha doguwar rigar abaya wacce ta sha ado ta ko'ina, ta ɗaura ɗankwalin abayar a kanta, wuyanta sanye da sarƙar ɗanyen gold da hannuwanta. Ba ƙaramin amsar abaya ta yi ba. Hancinta zir har baki, ga ƙaramin baki sak dai kamar ta da Jarud. Tana da ƙaramin fuska wato baby face. Hutu ya ratsa ta ta ko'ina. Jikin nan kamar a taɓa jini ya ɓullo. Sai glowing take tana sheƙin kyau da fitar da wani shu'umin sirrin kyau. Ita ba mai ƙiba ba ce kuma ba siririya ba ce, babbar mace ce amma sam ba ta tsufa, bata tsufa ba saboda akwai gyara irin na 'yan Naija, uwa uba kuma ga hutu. Vimoy rayuwata. Hajiya Fatima ta faɗi da siririyar muryarta cikin harshen French. Sai murmushi take yi. Wushiryarta ta sama da ta ƙasa ta bayyana 'yar siririya, abin da ya raba su da Jarud kenan, shi bai da wushirya. Amma ya fi ta kyau da farar fata ma duka. Wani irin murmushi Jarud ya saki na zallar murnar ganinta da jin daɗin sunan da ta kira shi da shi. Tun yana ƙarami dama haka take ce masa rayuwata. Take ce masa rayuwata. Ya ƙaraso ya kamo hannunta ya yi kissing, kana ya tsugunna ya gaida ta da harshen French. "Bonjour mon premier amour. Good morning first love." Ya Hajiya Fatima ta yi murmushi za ta magana, Jarud ya ce, "Ki yi Hausa Amo." Murmushi Hajiya Fatima ta yi cikin Hausar da Bata ƙware ba saboda ita cikakkiyar buzuwa ce, ta ce, "Ka san Hausan nan da wahala." Jarud ya ce, "Da haka zaki iya ai Amo." Ta jinjina kai ta ce, "Haka ne, ya na same ku? Ya Jarud ɗina yake da iyalinsa?" Murmushi Jarud ya yi da ya ganta duk sai ya ji damuwarsa ta gushe. "Alhamdulillah Amo, ya gajiyar hanya, ya kuka baro Mon Pere, my father kenan?" Hajiya Fatima ta amsa da lafiya lau. Ya so mu taho tare amma hakan bai samu ba, ayyuka sun masa yawa. Baka tambayi su Mardiya da Sajida ba sai ka fara da tambayar babanka? Duk cikin rashin ƙwarewar Hausa take magana. Mardiya da Sajida ƙannen Jarud ne, su uku kawai mahaifiyarsu da mahaifinsu suka haifa, duk suna gidan aurensu. Ai daman yanzu zan tambaye su amma. Ya su Mardiya da Sajida, ya kuma mama na? Cewar Jarud da yayi magana yana murmushi. Hajiya Fatima ta ɗan haɗa rai saboda maganarsa ta ƙarshe. Lafiya lau, ta bashi amsa a gargajiye. Murmushi Jarud ya yi, ya fi kowa sanin duk duniya ba wacce maman shi ta tsana kamar abokiyar zamanta, wato amaryarta Hajiya Sadiya. Yaya jikin naka? Har yanzu ana ta fama ko? Gashi shekaru na ta tafiya, kwance tashi asarar mai rai. Jarud ya sadda kansa ƙasa ya ce, "Eh wallahi Amo, har yanzu ana ta fama. Insha Allahu Allah zai kawo sauƙi." Jinjina kai kawai ta yi. A nan da nan yanayinta ya sake sauyawa, ta ce, "Wallahi Sadiya ta cuce ni. Ni na san ita ta maka wannan mugun asirin. Duk inda muka je cewa ake ita ce ta yi wannan ƙullun saboda ta ga ita ba ta taɓa haihuwa ba. Sai ni na haihu kuma na haifi ɗa namiji da mata biyu, shine ta kashe min namijin yadda ba za ka moru ba. Allah ya isa tsakanina da Hajiya Sadiya. Wata shari'ar ni da ita sai mun je lahira." Hajiya Fatima ta ƙara ce tana share ƙwalla. Cikin muryar kwantar da hankali Jarud ya ce, "Ki kwantar da hankali ki Amo. Kin ga fa ba a tabbatar ita ta min asiri ba. Ni na ɗauka dai jarabawar Ubangiji ne kawai. Insha Allah sai ya yaye min Amo. Ba wanda ya san gaibu sai Allah. Duk lalube ake cikin duhu." Hubin kawai Hajiya Fatima ta yi ta ce, "Kai yaro ne Jarud. Na fi ka sanin wace ce Hajiya Sadiya, ta azabtar da ni tun a kana cikin ciki. Ubangiji ya rubuta sai na haife ka Jarud." Jarud ya ce, "Haka ne amma to a bar masa komai, shi ya san yadda zai yi da ni." Ya ƙara shi yana ƙoƙarin danna damuwarsa saboda yadda ya ga mahaifiyarsa na cikin damuwa. Shikenan, Allah ya kawo mafita. Hajiya Fatima ta faɗi, dama ita mace ce mai haƙuri da sauƙin kai. Jarud ya amsa da amin. Wanzan ya ce min an samu wani mai magani ko? Hajiya Fatima ta jefo masa da tambayar. Jarud ya amsa da eh amo. Amma na gaji da ziyarar nema maganin nan. Mai nema ai baya gajiya ba Jarud. Ka daure, insha Allahu wata rana za a dace. Ina ta maka addu'a, bana bacci saboda kai wallahi. Yanzu tunda na zo ma tare za mu je gun masu magani, cewar Hajiya Fatima. Jarud ya ce, "To shikenan Amo." Suka ci gaba da hira irin ta ɗa da uwa cikin so da ƙauna. A nan gidan yayi azahar tare da mahaifiyarsa suka ci abincin rana. Sai hira suke yi ta so da ƙauna. Suka yi video call shi da mahaifinsa ta wayar mahaifinsa. Sai wuraren ƙarfe 3 na maraice suka bar gidan shi da Malam Abdullahi Wanzam. Hajiya Fatima ta so su tafi tare gun maganin amma Jarud ya ƙi, da ƙyar ya samu ta haƙura bata biyo su ba. Sun rabu akan zai dawo zuwa dare. Wai har ina ne gun mai magani? Jarud ya tambayi Malam Wanzam da ke driving tun ɗazu. Suna ta tafiya har sun yi tafiyar one hour amma ba su isa ba. Malam Wanzam yana driving ya ce, "Mun kusa isa." Jarud ya ce, "Wani irin guri ne wannan amma da gani daji ne ko?" Malam Abdullahi ya ce, "Ehe, amma ba daji sosai ba. Kar ka damu ranka ya daɗe, mun kusa isa." Cikin gajiyawa Jarud ya ce, "Wallahi na gaji da zakan komar da ni gaba ɗaya ma na gaji da yawon neman maganin nan." Ya ƙara shi kamar zai fashe da kuka. Ka insha Allahu wata rana sai labari, wannan zaka hau aiki kama Hajiya babba ciki ka dawo kama Hajiya ƙarama ciki. Cikin ƙwarin gwiwa Malam Wanzam ya faɗi haka. Jarud ya yi murmushi kawai ya ce, Allah ya amince.
Amin, cewar Malam Wanzam. In ka samu masallaci mu tsaya mu yi sallah, cewar Jarud. Malam Wanzam ya ce, to ranka ya daɗe. Tafiyar 2 hours suka yi suka isa wani masallaci a cikin gari, suka yi parking da motar securities ɗinsa. Suka yi sallar la'asar, suka ida, suka ci gaba da tafiya a cikin wani kasurgumin ƙauye da ke cikin Zaria. Tafiya kamar ta rabin ƙasa, ta barin ƙasa, cewar Jarud da ya gaji da tafiyar, sai ya kwantar da kujera ya tasar ya rasa ma ya zai yi, duk ya gaji saboda bai saba tafiya mai nisa ba a mota sai dai jirgi. Mun kusa insha Allahu, cewar Malam Wanzam. Jarud ya ci gaba da mita, ai da kawai jirgi muka hau, ka san da nisa har haka. Malam Wanzam dai ya yi shiru sai ba su haƙuri yake yi don ya kula ya gaji ne. Sai da suka ƙara 20 minutes kana suka isa wani ɗan ƙaramin gida a wani daji. Gabaki ɗaya dajin gidan ne kawai gida a dajin, gabas da yamma ba wani gida sai wannan gidan. Mutanen da ke zaune a wajen gidan sun yi layi sun fi mutane 300, kama daga kan jinsin maza da mata, amma gaskiya mata sun fi yawa, sun baibaye ko'ina, ga manyan mutane ta ko'ina, an yi parking motoci sun fi motoci 200 a ta farfajiyar bukkar gidan. Wani irin gida ne wannan kamar gidan matsafa? Dan duk mutumin da ke shuka alkhairi ba zai baro cikin gari ba ya dawo daji, cewar Jarud da ya faɗi maganar yana kallon gidan, yana kallon Malam Wanzam. Malam Wanzam ya buɗe baki zai magana, Jarud ya ga wani mutum ya fito daga gidan hannunsa riƙe da wani jan ƙyalle irin na tsafi. Haka kawai Jarud ya ji sam hankalinsa bai kwanta ba gaskiya. Gidan ba da magani ne ranka ya daɗe, baka ga mutane kan ba? Jarud ya girgiza kai ya ce, gaskiya wallahi ban yarda da gidan nan ba. Nan gidan matsafa ne, da gani ba aikin Ubangiji ake shuka ba a gidan nan. A juya mota kawai ka mayar da ni gidan Amo. Maza cikin hanzari kafin gari ya fara duhu, ƙasar nan ba lafiya ba ce da ita. Malam Wanzam ya kalli Jarud ya ce, haba ranka ya daɗe. Mu sha wannan doguwar tafiyar kamar ka kuma ka ce mu juya? Don Allah ka fita mu je ka shiga ka gani, ba wai gidan tsafi ba ne, gidan maganin gargajiya ne. Shiga kawai za mu yi, na riga na je jiya na kama mana layi, yanzu shiga kawai za mu yi. Wallahi ba zan shiga ba. Don Allah mu juya kawai, wallahi na gaji. Ba zan ƙara dawowa ba gun wani neman magani daga yau, wallahi na riga na haƙura. Jarud ya faɗi. Malam ya shiga lallaba sa kan ya shiga, amma Jarud ya yi fir ya ƙi shiga. Wanzam ya yi ya yi, Jarud ya turbure. Dole suka juya da motar suka dawo Kaduna, ran Wanzam a dagule, sam ba haka ya so ba. Ya so a ce su shiga su amshi maganin, yana ji a jikinsa za a dace, amma Jarud ya ƙi. Hakan ba ƙaramin ɓata wa Wanzam rai yayi ba. A anguwar sarki suka yi sallar magariba a wajen gidan, kana suka nufa falon Hajiya Fatima a tare shi da Jarud. Dama Hajiya Fatima tana ta kiran Malam Wanzam saboda ta san in ta kira Jarud bai zama lalle yana kusa da wayarsa ba, saboda shi ba ma'abocin waya ba ne, amma yana kiran mahaifiyarsa, sai dai ita ɗin ta fi so ta kira Malam Wanzam, ta fi sabuwa da haka. Amma Jarud in ya ga kiran mahaifiyarsa yana ɗauka. Malam, ina za ka je? Jarud ya juya ya kalli Malam Wanzam ya jefo masa tambayar ganin yana bin sa zuwa falon mahaifiyarsa. Malam Wanzam ya kalli Jarud, ya san dalilin da ya sa ya masa wannan tambayar. Zan je gun uwata ne nima mu gaisa. Ko an gaya maka kai kaɗai ne ke da giwar ne? Cewar Malam Wanzam. Jarud ya yi murmushi ya ce, ku tsaya a gaisuwar, wallahi kar ka sake ka gaya ma Ammu na ƙi shiga gun mai magani. To kawai, Malam Wanzam ya ce da Jarud, amma ba don ya ɗauka ba. Suka isa falon da sallama. Hajiya Fatima na ƙasa tana zaune da carbi hannunta, sanye da maroon hijabi har ƙasa. Da gani yanzu ta idar da sallah tana lazimi. Wani sabon ƙamshi ke tashi a falon da sassanyen sanyi AC. Tun shigowarta washe baki haɗi da ansa sallamar tasu ta ce tana kallon Jarud, sannu Vimo. Yauwa Amma. Jarud ya faɗi yana ƙarasowa gare ta, ya tsuguna ya gaida ta. Ta amsa kana ta dawo da Dubanta ga Malam Abdullahi Wanzam, wanda shi ma ya zube sai kwararo mata gaisuwa yake. Ta amsa fuska sake ta ce, "Ga ƙauna, ga ƙauna." Jarud ya yi murmushi, shi ma Malam Wanzam ɗin murmushi ya yi. Sun fahimci me take nufi. Daman hakan take ce musu in ta gansu tare. Zauna mana Malam Wanzam, ka bani bayanin yaya ake cikin yanzu. Kuka dawo daga gun maganin, ina fatan dai an dace. Hajiya Fatima ta faɗi maganar tana kallon Malam Abdullahi da ke tsugunne tun da ya gaishe ta bai zauna ba. Zaunawa ya yi kan lallausan kafet ɗin da ke falon yana fesan Hajiya Fatima. Ya kalli Jarud, ya ga shi ma shi yake kallo. Ya wani haɗa rai. Amo ta kalli Wanzam, ta kalli Jarud, ta kula da irin kallon da yake ma Wanzam. Ina jin ka, ba ni bayani nana mana. Ka san wannan karan ba zan bar ƙasar nan ba insha Allahu sai na ga ya ake ciki. Hajiya Fatima ta ƙara faɗin hakan tana tsare Malam Wanzam da idanu. Ya yi shiru ya kasa magana saboda ya rasa me zai ce. Ya ka yi shiru kuma ina ta magana, ko kana tunanin wani abu ne? Hajiya Fatima ta ƙara jefo wa Malam Wanzam tambaya. Ganin ya yi shiru tana ta magana shiru. Malam Wanzam ya ɗauke idanuwansa akan Jarud, ya dake ya fara magana cikin girmamawa kansa a ƙasa yake ya ce, "Ranki ya daɗe, Allah ya ƙara miki lafiya. Wallahi mun je gun magani amma Jarud ya ƙi shiga. Kuma muna sa ran maganinsa zai yi aiki, amma nayi nayi Jarud ya ƙi shiga, wai gun tsafi ne. Wallahi ranki ya daɗe, sai da na tabbatar da ingancin gurin mai maganin sannan na kai sa." Nan da nan Hajiya Fatima ta haɗa rai jin bayanin Malam Wanzam, ta kalli Jarud wanda ya haɗa rai sam bai so Wanzam ya faɗa ma Ammu abin da ya faru ba. Kai haka aka yi? Hajiya Fatima ta tsare Jarud da ido haɗe da jefo masa wannan tambayar, ranta a matuƙar ɓace. Kallon sa ya ga ɓacin ran da ke kan fuskarta. Ya yi hanzarin sauke idanuwansa, ya yi ƙasa da kansa. Ki yi haƙuri don Allah Ammu, Jarud ya faɗi cikin ƙanƙan da murya. Haƙurin me? Me yasa za ka yi haka? Wai shin ko zuga ka ake yi ne? Yaya kake so a maka ne wai? A tunaninka Wanzam zai kai ka inda za a cutar da kai ne? Da shi mai cutarwa ne da tuni mu iyayenka baka taso ka gan mu ba. Wani irin rashin tunani ne wannan ka fara yi Jarud? Wannan ai rashin fahimta ne. Ana fafutukar lafiyarka kana wa mutane wulaƙanci da rashin mutunci? Wannan ai tsantsar wulaƙanci ne. Hajiya Fatima take ta faɗin hakan cikin faɗa. Jarud ya jima bai ga fushin da faɗanta ba sai yau. Ta dinga masa faɗa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Shi kansa Malam Wanzam ya yi nadamar gaya mata da ya yi, ganin yadda take ta faɗa. Ta ma ƙi bari Jarud ɗin ya buɗe baki ya mata bayani, sai faɗa take masa. Shi kanshi Malam Wanzam bai taɓa ganin fushinta irin na yau ba. Don Allah ranki ya daɗe, ki yi haƙuri, wallahi ban sha zaki masa faɗa haka ba. Na sha nasiha zaki masa. Don Allah ki masa nasiha kawai ranki ya daɗe. Ya fi mu damuwa da abin da ke damunsa. Abin ne da gajiyawa ranki ya daɗe. Malam Wanzam ya faɗi cikin kiɗimewa. Ba ƙaramin kiɗima sa faɗan da take yi ya yi ba. Sam ma bai sha haka take da ba sai yau. Nan da nan Jarud ya shiga hayyacinsa ganin yadda take ta faɗa. Sai yanzu yake nadamar rashin shigarsa gun mai magani. Dan ma Allah ya sa Wanzam ya ɗan mata magana dan ya ga ta ɗan sassauta faɗanta. Ki yi haƙuri Ammu, don Allah za mu koma gobe insha Allahu. Don Allah Baba Malam, ka ba ta haƙuri, gobe da sassafe za mu koma insha Allah. Cewar Jarud da ya faɗi cikin kwantar mata da hankali. Sai yanzu Hajiya Fatima ta ɗan ji sanyi a ranta jin ya ce zai koma gobe. Ta kalle shi ta ce, "Kamin alƙawari za ka koma gobe?" Jarud ya yi hanzarin cewa, "Zan koma wallahi insha Allahu Ammu, ban san abin zai ɓata miki rai ba wallahi." Ɗan sakin ranta ta yi ta ce, "Yauwa, ko kai fa Allah ya maka albarka Jarud, wallahi ina tsananin son in ga ka warke."